Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda masu iya magana kan ce a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin. Idan har za ku iya tunawa, har yanzu dai muna cikin littafin Azal na Anti Sadiya Kaduna, inda shirinmu dai gabata mun tsaya ne a inda muka ce. Miƙewa ta yi ta shimfiɗa tabarma ta kwanta. Farida ta miƙo mata filo ta ce, "Sannan anti, amma dai da kin daure kin ci abinci." Ita dai ido ta rufe, zuciyarta cike da tsoro. Ta san yanzu an fara neman ta, bata san tsawon lokacin da ta ɗauka a wurin ba. To a nan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Cikin dare umman ta farka ta tashi cikin ƙarfin hali da dariya suka rinka jinyar Umma. Ita kuwa Sumayya da zarar ta ji motsin mutane sai ta zaci 'yan sanda ne suka zo tafiya da ita. In waje ta fita a firgice take, sai ta ga kamar za a kama ta. Umman suna kwana na shida ta samu sauƙi sosai, sai ɗan abin da ba a rasa ba. Inda mai koko ta iso asibitin kwananta ɗaya da dawowa. Sumayya ta tafi ta zo da ita. Farida ta labarta mata ai daraktan ne ya tausaya musu ya sa aka yi aikin. Inda mai koko ta ce, ai ko kamata yayi a nuna mana ofis ɗinsa mu je mu yi godiya. Nurse ɗin da ke kusa da su ta ce, ayya, ai ba shi da lafiya, ya kusa sati har an fita da shi ƙasar waje. Amma ya ji sauƙi, kamar jibi aka ce zai dawo. Ajiyar zuciya Sumayya ta sake mai ƙarfi har sai da suka kalle ta. Inna mai kuka ta ce, Allah ya bashi lafiya. Ita dai Umma shiru ta bata ce komai ba. Da alama dai bakinta akwai magana. Umma ta yi sati 2 a kwance sannan aka sallame ta. Jiki ya yi sauƙi sosai da sosai. An rubuta mata magunguna sun siya sannan suka wuce gida. Sun ci gaba da sai da ƙosai, inna kuma tana koko. Sai dai Sumayya da take ta ramewa a tsaye saboda tsoro da zulumi. Ita dai ta san Nura ba zai ƙyale ta ba, ba kuma ta san wani irin mataki zai ɗauka a kanta ba. Tunanin da ke hana ta sukuni kenan. Ba ta da wanda za ta faɗawa ko za ta samu mafita, amma ta dage da faɗa wa Allah ya shiga tsakaninta da shi. Allah ya mantar da shi ita a rayuwarsa. Kullum a firgice take, in ta fita a tsorace take, in bacci take yi a firgice take. Umma na lura da ita, ranar da ta tara su ta ce, wani Sumayya, me ke damun ki ne? Ina fa lura da yanayinki duk ya canza, ke kenan kullum a firgice. Ki faɗa min, in kuma kin ƙi zan bincika, ke ma kin sani. Rantse-rantse ta kama yi, ita ba abin da ke damunta. Umma ta ce, wallahi in ma akwai wani abu zan bincika. Sai magana ta biyu, ko kun san ban yarda haka kawai mutum zai iya ba da maƙudan kuɗin nan a yi min aiki ba, ba tare da yana wata alaƙa da wata a cikin ku ba. Abin da nake so, tun kafin in bincika mutum ya fito ya min bayanin ko menene. Duk suka hau rantse-rantse, su ba su san shi ba, ba su ma taɓa ganinsa ba, ido kawai ta zuba musu. Suka gama rantse-rantsen su sannan ta sa kowacce a gaba ta duba ta, amma bata iske wani kuskure ba. Ta ɗaga hannu sama ta gode ma Allah, domin kullum cikin tashin hankali take, har ba ta son ta duba yaran don kar ta iske an ɓata musu rayuwa saboda kuɗin aikinta. Sumayya ma farin ciki ne ya lulluɓe ta, da a ce Nura ya ɓata mata rayuwa yau da ya za ta yi da ummanta. Inna mai koko ce ta shigo gidan, sun kule a ɗaki sun jima tare, sannan Inna mai koko ta fito ta dubi Sumayya ta ce, ƙawata, in kin gama wanke-wanken ki shigo, ina son ganin ki. To ta ce, tana gamawa ta ɗauraye jiki ta ce, Umma, na tafi gun Inna mai koko. Inna mai koko ido ta zuba mata ta ce, Sumayya, ko baki faɗa ba, duk wanda ya ganki ya san a firgice kike. Sumayya, kin sa mahaifiyarki a cikin damuwa sosai, ita ce ma ta sa ni in tambaye ki. Tunda kin ki faɗa mata, ta san zurfin cikinki. Sumayya, ki daure ki faɗa min me ke damun ki. In ma ba kya so ummanki ta sani, wallahi ba zan faɗa mata ba, dan na san halinta da tsanani akan tarbiyyar ku. Ki faɗa min damuwarki, in shawara ne zan baki, in na addu'a ne zan taya ki, amma zaman ki cikin damuwa yana damun mu. Daure ki faɗa min, kin ji ƙawata. Shiru Sumayya ta yi tana share hawaye, sannan ta ɗago kanta ta kalli Inna mai koko ta ce, kin yi alƙawarin ba za ki faɗa wa Umma ba ko? Na yi, in har ba kya so ta sani, ke ba ma Umma ba, babu malukin da zan faɗawa, kar ki ji komai, ki faɗa min. Sumayya ta yi ƙasa da kanta sannan ta labarta wa Inna mai koko komai.
Duk suka yi shiru, sannan Inna ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Lalle Sumayya, kina cikin tsaka mai wuya, ko ni na faɗa cikin zulumi. Na kuma san idan ummanki ta ji maganar nan ba za ta ɗauki lamarin da sauƙi ba." Ta ja numfashi ta ce, "To ko zuwa zan yi in ba shi haƙuri ko zai ga girmana." Cikin kuka ta girgiza kai, "Wallahi Inna, wulaƙanta ki zai yi." Daga nan ta labarta wa Inna yadda suka yi tun farko da zuwan umman sau biyu don roƙonsa ya fita harkarta. Cikin kuka take cewa, "Ni na ja ma kaina, da tun farko da na ce masa ban yarda ba, da na haƙura ban koma ba, da duk haka bata faru ba. Rashin mayar da lamari ga Allah ne ya jawo min, ko da ban yi haka ba. Umma ba za ta mutu ba, dan mutum bai mutuwa sai kwanansa ya ƙare." Inda mai kuka ta faɗa ta ce, "Kar ki damu Sumayya, Allah ya ga kyakkyawar niyyarki, Allah ba zai bashi iko ya cutar da ke ba. Ki cire damuwa daga ranki, kar wani ciwo ya kama ki. Ki ci gaba da addu'a, ni ma zan taya ki." A kullum tana wurin Inna mai koko tana mata nasiyoyi da kwantar da hankali. In suka fara fira sai ka zaci ba abin da ke damunta. Yanzu ta fara sakin jiki, ta cire damuwa a ranta. Sai yin abin ya faɗo mata. Hankalin ummansu bai gama kwanciya ba sai da ta ga ƙarshen wata ya zo, duk sun yi al'ada, sun yi tsarki, sannan hankalinta ya kwanta. Farida ta ɗora abincin rana, Umma ta ce Sumayya ta shirya ta je kasuwa ta siyo waken ƙosai. Bayan ta shirya, Umman ta yi ta ja mata kunne, ta kama kanta. Bayan ta fita gidan Inna mai koko ta shiga. Ta zauna a sanye ta yi tagumi. Inna mai koko ta ce, "Yaya aka yi ne ƙawata?" Sumayya ta ɗan jije leɓe. "Inna, kasuwa Umma ta aike ni, wallahi tsoro nake ji sosai, ko in koma in ce mata babu ne?" Inna ta riƙe haɓa ta ce, "Ke kya fara a ce duk shagunan kasuwa ba wake? Ai ba za ta yarda ba ma. Maza daure ki je ki dawo, babu abin da zai same ki sai alheri." Miƙewa ta yi a sanye ta ce, "Inna, na tafi, sai na dawo." Ba ta son bi ta cikin mutane don tsoro, ta gwammace ta bi ta lungu-lungu. Din nisan shi kafin ta isa kasuwa. Tafi take cikin sanyinta. Ta iso wani dogon lungu kuma siriri, sai ta yi waige kafin ta shiga, tana shiga ta kwashi sauri. Don ta yi saurin fita don hankalinta baya kwanciya a kullum in ta bi lungun saboda tsawonsa da rashin mutane. Ta kai tsakiyar lungun ta hango wasu maza su biyu sun shigo lungun. Hakan kawai ta tsinci kanta da faduwar gaba. Sai ta yanke shawarar komawa baya don hanyar ba za ta ɗauke su ba. Tana juyawa ta ga su mazan su biyu ta bayanta. Gefe ɗaya ta raɓe, ƙirjinta yana matsanancin bugawa. Suna zuwa suka haɗe ta a tsakiya, suka ɗaga ta sama cak, ta buɗe baki za ta yi iyo, ta ji wani bugu wanda shi ya hana bakinta buɗuwa. Suna fita bakin lungu suka jefa ta mota, suka tashi motar a guje suka bar unguwar. Suna zuwa suka fisgi kafarta a ƙasa suka rinka janta ƙirƙiri kamar yadda ya yi musu umarni su kawo masa ita a karairaye ko a wulaƙance. Kafin su isa duk jiki, kafin su isa duk ta ji raunuka, ta yi ihun duniyar nan amma ba maceci. Suna zuwa suka wurga ta gabansa. "Oga, mun cika aiki." Mannewa ta gefe, jikinta yana makyarkyata, numfashinta kamar zai ɗauke don tsananin tsoro. Babu wanda ya kula ta. Sai uban hayaƙi da suke bankawa cikinsu, wurin ya turnike sosai. Hakan ya sa ta kama tari ba ƙaƙƙautawa. Gefen hijabi ta sa ta toshe hancinta. Sun fi mintuna 30 sannan ya sa aka ɗauko ta tana turjewa tana komai. Suka dire ta a gabansa tana maƙirƙita. "Don Allah ka yi haƙuri, ba zan sake ba." Sa waye aka riƙe ta ya rinka gaura mata mari babu ƙaƙƙautawa. Sai da ya ji hannunsa ya gaji sannan ya hankaɗa ta, ta faɗi. Ta daɗe bata san inda kanta yake ba. Tana farfaɗowa ya sa aka jawo ta gabansa ya ce, "Ku kife min 'yar banza." Hannayenta a nan ya nuna tebur ɗin gabansa da ƙarfi suka danne hannayen nata. Ya ciro wata 'yar ƙaramar wuƙa mai kaifin gaske ta rinƙa maƙyarƙyata. Tana zara ido tana kallo yana rinƙa tsaga hannayenta. Hankalinsa kwance, ita ko ihu take saboda shigar azaba har tsakar kanta. "Wayyo Allah na, don Allah ku yi haƙuri. Wallahi Allah na tuba." Suka fashe da dariya. Ya gama tsatsagawa ya ce, "Ba waɗannan tsinanan hannayen naki ne suka yi nufin kashe ni ba, don haka sai na azabta su." Hankali kwance ya gama tsatsaga hannayen ya sa aka miƙo masa kwalbar yaji. Ta rinka kururuwa da magiya. Bata iya ƙwacewa ba saboda riƙon da matasan suka yi wa hannun. Sai ɓulɓulo da jini yake yi. Tana ji tana gani ya rinka bin raunukan yana cika su da garin barkono mai tsananin yaji. Ji take kamar za ta mutu don tsananin ciwo da raɗaɗi. Ya gama sannan ya miƙe ya damƙi gashin kanta da ƙarfi ya rinka janta yana fusga. Haka ta rinka binsa da gudu. Ita kam ta san yau kwananta ya ƙare, kashe ta zai yi.
A gun tankin ruwa ya gurgata kanta ya bugi ƙarfen ya fashe. Ya rinka juyawa, ta jima kafin ta san inda take. Zama kawai ta yi tana mai da numfashin wahala. Ba su bar ta ta tuta ba. Yasa suka haɗa hannayenta ta baya suka ɗaure da ƙarfi tam. A jikin wani ƙarfe jini ya rinka ɗiga daga hannunta don a ɗaure babu inda jinin zai fita. Sai ta ji gaba ɗaya hannun ya mutu kamar ba a jikin take ba. Tun daga saman wurin tankin yasa aka buɗe famfo. Wani ruwa ne mai bala'in sanyi ya rinka dukan kanta yana sauka jikinta. Ta sha ruwa har ya rinka shaƙe ta, tana son ta yi tare amma ba hali. Da ta buɗe baki sai wani ruwan ya shiga ya shaƙe ta, ta rinka shure-shure za ta mutu. Abdul ne na hannun daman Nura ya je ya kashe famfon. Nura ya taso masa, ya za ka yi min haka? Abdul ya nuna masa ita. Ka duba mana da kyau, baka lura ta kusa mutuwa ba ne? Nura ya yarfa hannaye, to don ta mutu sai me? In wannan jakar ta mutu sai me na ce? Wallahi in ta mutu na kashe banza, babu abin da za a yi. Kai ka san wahalar da ta bani ne, ita ma da ta samu hali kashe ni za ta yi. Don haka gara ni in kashe ta. Ya sa kafarsa da katon takalmi ya tokare kirjinta da ƙarfi. Numfashinta ya yi kamar zai ɗauke. Ya sake tokare cikinta da ƙarfi. Abdul ya janye shi yana ba shi haƙuri. Tari ta rinƙa yi kamar numfashinta zai ɗauke. Ƙirjinta ya rinƙa ciwo kamar zai tsaga cikin. Ranar nan ta wuna a ɗaure, ta yi jina-jina, ita ta san mutuwa za ta yi. Wahala ne zai kashe ta, musamman yadda ƙirjinta ke tsananin ciwo. Sai wajen magariba ya sa aka shigar masa da ita ɗaki. Yana zaune ya ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya yana busa hayaƙin taba. Ya ce ku ɗaure min banzan nan, suka ɗaure ta a gado. Ya gama bushe-busansa tana kallo ya shaƙi koken. Ya ɓallo wasu magunguna guda biyu sannan ya tsaya a kanta. Kin ga maganin nan guda ɗaya ake sha, amma ni guda biyu zan sha saboda ke. Ina son in miki illar da rayuwarki ba za ta taɓa gyaruwa ba. Ina son ki ɗanɗani irin azabar da nake sha da na sha nima. Za ki san cewar ke ƙaramar 'yar bariki ce. Zan ga akwai wanda ya isa, ko da dama ba sai an ɗaure ta ba. Ba ta da ƙarfin da za ta iya ƙwatar kanta daga gare shi. Don haka ya yi duk yadda ya ga dama da ita. Tsawon awoyi sai da maganin da ya sha ya sake shi. Koken ta gama aiki, sannan ya ɗauko kwalbar yajin nan ya kalle ta yana dariyar mugunta. Ya watsa mata. Ya ce don na ƙara wa abin armashi. Tana kwance kawai ba ta gani sosai don wahala. Gaba ɗaya numfashinta ya tsaya cak, gaba ɗaya dai ko mutuwa ta yi. Allah ne masani. Ƙarfe 3n dare ya sa aka kwashe ta suka kai ta ƙofar gidansu suka wurgar da ita. Yusuf yana ɗakinsa na zaure ya ji tsayuwar motar, a hankali ya tashi ya leƙo. Ta windo sai ya ga an jeho mutum an yar da sauri. An ja mota an gudu. Da hanzari ya juyo ya buɗe ƙofar ɗakinsa. Ya zo cikin gida ya buga wa Inna mai kosai ƙofa. Dama tana saman sallaya tana sallah. Ta fito da sauri tana ya aka yi Yusuf? Cikin sauri ya ce mota ce ta zo yanzu nan, na ga an jefar da mutum inna. Ina tsoron kar ya zamo Sumayya ce. Kin san mun wuni neman ta. Haka suka ɗauke ta suka kai ta asibiti aka duba ta. Sannan suka yi mata ɗinki wuri-wuri don ko ina na jikinta raunuka ne. Kai ba su taɓa ganin wacce aka yi wa fyaɗe haka ba. Wannan dai daga gani kashe ta aka yi niyyar yi. Allah ya sa kwananta a gaba. Ya kamata a sanya hukuma cikin lamarin. Inna mai koko ta rinƙa roƙonsu arziki, su rufa musu asiri, kar ma su bari kowa ya ji maganar, a bar shi akan cewar hatsari ta yi. Ganin girman Inna ya sa suka bar maganar, sai bayan sallar asubahi suka fito da ita tana barci. Inna mai koko ta zauna ta warware Yusuf komai da buƙatar ta na san ya rufe maganar kar ya bari mahaifiyarta ta san komai. Ya jinjina kai, shikenan inna, insha Allahu zan yi yadda kika ce, amma ina ganin ya kamata su yi mata wankin ciki don kar ciki ya shiga, kuma ba mu sani ba, kin ga duk rufawar mu dole asiri zai tono wata rana. Ta ce wannan gaskiya ne. Suka yi wa likita bayani, ya ce gaskiya wankin ciki ba zai yiwu ba, amma za mu yi mata scanning. Duk ɗaya ne, in ma da wani abu a mahaifarta za mu gani, amma wankin ciki ba zai yiwu ba tunda an riga an mata ɗinki kuma yau ne bai warke ba. Suna zaune a tsakar gida sun yi tagumi, kowa idonsa ya yi jawur, ba mai kallon abinci, ba su kuma san inda za su je neman Sumayya ba. Kowa hankalin shi a tashe. Yusuf ya yi sallama ya shigo. Umma ta kalle shi fuska babu walwala ta ce, sannu Yusuf da ƙoƙari, Allah ya saka da alkhairi, amma ni lamarin Sumayya na fara cire rai da shi. In dai har tana cikin hayyacinta ko tana hannu na gari da yanzu ta nemi gida. Hawaye suka zubo mata, Sumayya marainiya ce, ban san halin da take ciki ba. A sanye ya kalle ta, duk sun bashi tausayi. A hankali ya ce, Umma, kwantar da hankalinku, mun samu labarin Sumayya. Har mun je mun ganta. Gaba ɗaya suka miƙe, a ina?
Ya murmushi, jiya da daddare abokina ya kira ni ya shaida min sun samu labarin wata yarinya da mota ta bige a kasuwa, har mai motar ya gudu. In zo in duba in gani ko ƙanwata ce da muke nema. Cikin dare na tafi na duba, ashe kuwa ita ce. Lokacin da na je ma bata farka ba, ana dai mata ƙarin ruwa. Sai na zo na faɗa wa inda ta ce in ƙyale ku, tunda kun kwanta sai mu tafi da ita. Tunda kun kwanta sai muka tafi da ita. Ita ce ta kwana a wurin Sumayya. Hannu Umma ta ɗaga, Allah na gode maka. Babu abin da zan ce muku sai Allah ya biya ku. Ya bar mana zumunci. Ya ce amin Umma. Farida ta ce to yaya jikin Anti Sumayya? Ya ce da sauƙi sosai. Akai kawai ta bugu, sai hannayenta da ta samu raunuka, sai cinyarta da take kusan yana mata ciwo. Likitoci dai sun ce buguwa ta yi, in tana gasawa zai sauƙi. Umma ta ce alhamdulillah, to bari mu zo kawai mu bi ka, ka nuna mana asibitin. Sun gaisa sosai da Inna Mai Koko. Umma har kuka ta yi don farin cikin irin ƙaunar da Inna Mai Koko take nuna musu. Tuni Farida ta isa wurin Sumayya, sannan Anti Sumayya, Allah ya baki lafiya. Umma ta ƙarasa ta dafa goshinta. Sannu ‘yar Umma, ashe haka lamura suka kasance, sannu kin ji. An mun gode Allah da ya nuna mana arzikin abin ya taƙaita haka, tunda shi mai motar ya gudu. Ido ta zubo musu, hawaye na zubo mata, ita kaɗai ta san raɗaɗin da ƙirjinta ke mata. Ta kalli Umma, zuciyarta take faɗa, Umma ki yi haƙuri ki yafe mu, ba laifina ba ne, ki yafe mu. Umma ta sa hannu tana share mata hawaye. Ki bar kuka Sumayya, kin ga ba lafiya ce da ke ba, ko wani wurin ne yake miki ciwo? A hankali ta gyaɗa kai tana mai ƙurawa Umma ido cikin tausayawa. Ta san idan Umma ta san halin da take ciki, ko kallonta ba za ta yi ba. Umma ta ce ina ne yake miki ciwo? Da ƙyar ta iya ɗaga hannunta ta ɗora a saman ƙirjinta. Umma ta ɗora hannu a ƙirjin, ta ji yadda yake bugawa. Gashi ya yi zafi sosai, ta rintse ido. Sannu Sumayya. Ta ɗauki kofi da ruwa ta tofa mata ayatul shifa da wasu addu'o'i. Da ƙyar Sumayya ta iya ɗaga bakinta ta sha. Tana rintse ido saboda kumburin da bakinta ya yi da ciwon da yake mata. Sumayya ta sha jinya sosai, ta ji jiki, ta rinka shiga ruwan zafi da sunan tana shiga bayi gasa cinya. Ciwon jikinta sun warke da taimakon magungunan da take sha duk inda Mai Koko ke jigilar saye. Tunda duk wata 'ya'yanta ke mata aikin kuɗi da kayan abinci. Da za a sallame ta suka rubuta mata wani kirim wanda za ta rinka shafawa a wurin, zai taimaka mata wajen baje dukkan taban da ya koma kamar da. Haka ma hannunta, wasu taban sun ɓace, wasu kuma sai a hankali za su baje. Aka sallame su suka dawo gida. Ta yi ƙoƙarin ganin tasa kiranta don kar Umma ta kawo zargin wani abu ya taɓa samunta. Duk wani tsoro ya fita a ranta, duk abin da take gudu ya riga da ya faru. Ta ci gaba da harkokinta da walwalarta kamar da. A wani weekend da Yusuf ya zo ne inda Mai Koko ta bayyana masa buƙatarta na son ya je ya nemi auren Sumayya saboda asiri ya ƙara rufuwa. Shiru ya yi kafin ya numfasa ya ce, wallahi ina da Farida muke soyayya, ban dai sanar da ke ba ne ba, amma kin ga umman ta sani, dole ta nemi sanin dalilin sauya ke kata. Inda Mai Koko ta yi shiru, ba ta san kuma me za ta ce ba. Gabatowar azumi, 'ya'yan Inna Mai Koko suka biya mata kuɗin umara. Yusuf kuma ya kammala karatunsa, yana shirin koma gidan yayansa a Abuja. Ana gab da azumi 'ya'yanta suka mai da ita Abuja. Ta bar masu Umma koko da ƙosai. Suna ciniki sosai har bayan sallah Inna Mai Koko ta dawo, amma 'ya'yanta sun ce ta zauna a Abuja ta huta tukunna kafin ta dawo. Ita kuwa Sumayya ta shiga tsaka mai wuya, domin alamu sun nuna ciki ne da ita. Ita da kanta ta gane watanni 3 kenan tana yawan fama da kasala irin ta cikin nan ne mai matuƙar wahala da mace. Kullum cikin zazzaɓi take da yawan tashin zuciya, ga yawan taruwar yawu a baki. Duk abin da bai kwanta mata ba yanzu za ta fara ƙoƙarin amai, duk a ɓoye take komai. Ta dube ta ta yi ta dishe ta yi wani fari kal sai rama kamar wacce ta shekara 10 tana jinya. Tana cikin matsanancin tashin hankali. In Umma ta gano ta, ita ya za ta yi da wannan shegen cikin mai son jawo mata masifa da bala'i a rayuwarta? Kullum ba ta barci saboda zazzafan zazzaɓin da ke damunta a kullum, sai dai ta kwanta ta yi ta sharar kuka. To mai sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wadda ta tace shirin, Maryam Muhammad Usman, sai kuma shugabar sashen shirye-shirye ta wannan gida, Asma'u Sadiq Baby Nice, dukkanmu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu.
Ni Karimatu Abdullahi Mai Kano da na gabatar da shirin nake cewa assalamu alaikum.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.